Za ku ji shekarun Autan na Aisha nawa, sannan kuma za ku ji inda zai fafata damba da wato shaƙen Mai Takwasara wanda ya koma shagon dunan bata je mu ba, garkuwan dunan bata je mu ba. Autan na Aisha, barkanka da shigowa wannan fili na mu tattauna.
Barka ka dai.
Autan na Aisha, na san kana dambe.
Gaskiya.
Autan na Aisha dan wani gari ne?
Ni dan Kebbi ne.
Kebbi wanne yanki?
Local government ɗin Bagudo.
Dan local government ɗin Bagudo ne kai?
Eh.
To shekarun Autan na Aisha nawa?
Na kai 25.
Shekara 25.
Amma ina ga na ɗiba da yawa ƙwarai.
To Autan na Aisha, wani lokaci ita dambe gadon ta kai ko kuma a'a haye kai?
Gaskiya na gada dambe.
Waye naka yake dambe?
Babana.
Babanka yana dambe?
Eh.
Waye sunan babanka a harkar dambe?
Sunan babana. Gaskiya ban iya kawo sunan a harkar dambe.
Amma an san shi a harkar dambe?
Eh, an san shi a harkar dambe.
To ai za ka ga masu kallo ko kila masu kallo su ai wani ma dan wani ne, ai gado a wannan harkar ta dambe.
Eh, gaskiya ba kowa ne ya sani ba a lokacin. A harkar dambe gaskiya tsakanin da Allah.
Okay. To misali Autan na Aisha, aƙalla kai kana da wa ko ƙani wanda yake dambe?
Eh, ina da yannai duk sun yi dambe.
Duk sun yi dambe.
Babu wanda bai dambe ba.
Sun bar dambe ko har yanzu suna yi?
Gaskiya sun bari.
Dukansu.
Dukansu.
Haka. Shekarun Autan na Aisha ka ce shekaran ka 25.
Eh.
Misali a wannan shekaru 25 Autan na Aisha, yaushe ka fara ma dambe ne?
Gaskiya fara dambe na yanzu na shekara 5.
Shekara 5.
Da fara dambe irin dambe na namu na gurmaɗa gurmaɗa. Na yi shekara 5 da fara dambe.
Haka ne. Wato da kenan baka fara fitowa bariki ba kina a ƙauye kake dambe?
Gaskiya a ƙauye nake yin dambe, sai bara na ɗan hito na ta birnin Kebbi. Fara ta muka dambe da Autan Badangara ya buge ni a birnin Kebbi. Mun ga to muna birnin Kebbi kuma mun ka zo Makwa. Tun dai ka mu zuwa birnin Kebbi da Lolo mun ka fara dambe.
Lolo ina ne Lolo?
Lolo tana can shiyon Faransin nan. Tana shiyan Faransi. A can lokacin mun ka fara dambe. Mun ka to kuma mun ka yi birnin Kebbi, muna yi birnin Kebbi sai mun kuma mun kai Makwa.
Haka ne.
Muna yi Makwa kuma mun kuma mun kai Lagos, Ibadan, mun ka wuce dai gaba ɗaya can samu mun ka wuce. Ba mu duk lokacin ba mu shigo nan ba.
Wani shekara kenan?
Abu bara.
Bara ne?
Eh.
To misali Autan na Aisha, a wannan shekaru kusan za mu iya cewa 5 da ka kwashe da fara dambanka. Na san banda birnin Kebbi, ka yi dambe a kace a ƙauyuka ko?
Na yi dambe ƙauyuka.
To misali wani ƙauye da wani ƙauye ka dambe?
Na faɗi ma ƙauyen na yi dambe kan yawan sai ya ɓaci. Gaskiya ban iya lissa masu.
Amma akwai da yawa.
Akwai suna da yawa ƙauyen da na giggita na yi dambe inda na biya na yi dambe da gurmaɗa da gurmaɗa damben namu na jahilci. Ka bugi gurma ɗan uwanka ya buge ka. Duk dai muna yi ne.
Wato kenan na fahimce ka a gida gurmaɗa da gurmaɗa kuke fafata dambe kenan.
Gaskiya lokacin gida.
To babu abokan duka a can ne?
Babu jama'a.
Babu jama'a. Kudawa fa?
Babu kudawa.
To misali lokacin da ka fara fitowa bariki, kana dambe, da ka zo ya ka ji?
A wallahi na ji daidai, sakai na ji wallahi. Ashe lokacin da muna can gida, ashe yaƙi da jahilci ne muke, muna bugun ƴan uwanmu.
Haka ne.
Yanzu kawai kai ya riga ya waye, in mun kuma gida za mu bugi ɗan uwana.
To yanzu lokacin da ka shigo barikin nan, da ka zo kaga lokacin ka san akwai Jamus, akwai Gurmaɗa, akwai Kudu lokacin da kana ɗauko, kuma da kawai kana ganin kawai ku Gurmaɗa ne kawai kuke dambe?
Kawai ko lokacin na san akwai Kudu akwai Jamus a lokacin. Amma ba za su zo a unguwarmu ba. Sun sai da duk Jamus ya so lokacin a unguwarmu, gaskiya ba zai iya sati guda ba.
Zai faɗi.
Mu muna iya tuwa can, muna iya zuwa nan mu yi sati, mu yi watanni da watanni, amma ba duk Jamus ka iya zuwa unguwarmu ba. Ya yi wani wasu sati ko irin biyu haka, ba zai iya ba, ba zai iya ɗaukan gwagwarmayar wahalan ba, gaskiya ba zai iya ba. Eh.
To misali Autan na Aisha, misali wasu suna cewa tun da ka zo Maraban Nyanya baka faɗi ba, haka ne?
Eh, gaskiya ban faɗi ba.
Baka faɗi ba, to me yasa?
Gaskiya kawai wannan ina dai lokaci ne ɗan wurin nan. Kuma kafin a ga faɗuwa ɗaurin nan gaskiya da wahala ƙwarai. Ka san komi ne, komi ɗorewa ne daga Ubangiji.
Wato ka shirya kenan.
Gaskiya. To ko da cikin shirye nake, ko da shirye nake.
Misali Autan na Aisha, a daidai wannan lokaci Na san ka yi dambe, kuma kafin ka zo Maraban Nyanya ma ka yi dambe. Kafin ka zo Maraban Nyanya, ka faɗa wasu wurare ne ko kuma da baka taɓa faɗuwa ba?
Gaskiya ba a lokacin na fito kwata-kwata haɗuwan da na yi duka ban wuce haɗuwa uku ba.
Da suka
Gaskiya lokacin da ta birnin Kebbi ana autan balangara ya buge ni, na jahila ya buge ni. Wanda ake ce bahago na jahila ya buge ni. Amma shi autan balangara yana ciccika baki na cewa kisa biye min. Wai ya ce min kisa biye min, ni ban ga inda min kisa biye ba.
Kisa nawa kake ka yarda da ita?
Tsakanin da Allah kisa guda na yarda da ita wacce ya mini mun yi dambe da shi makwa ya kai biyar.
Ba kisa.
Babu kisa ko guda. Kuma a lokacin ana son damben mu. Kuna kira mai gida Muhammad na ce akwai inna autan balangara aka kashe ni ne. Ya ce to shi dai wallahi bai gani ba. Kuma a duniyar dambe, duk dai duniyar dambe, a kallon dambe babu wanda ya autan mai gida Muhammad kallon dambe tsakanin da Allah.
Mai gidan damben makwa.
Eh, mai gidan dambe makwa. Babu wanda ya shi kallon dambe, ya ce bai taba ganin ina autan balangara aka san ba. Na ce ya ka san a birnin Kebbi mun yi dambe a gidan damben Faruku. Alhaji Faruku ya kashe ni. Amma bayan nan ban ga inda ya kashe ni ba. Amma yana tuwa yana mutane ƙarya ya kashe ni.
shi kuma ya ce
To din ya ƙarya ya kashe ni, din kawai duniya ta san ya kashe ni ne, duniya ta ɗaukai wani abu ne.
To misali ka ce kisa uku ne wanda ka samu, to waye ya maka ɗayan?
Eh, gaskiya autan balangara ka san. Wannan Na jahila ya kasan.
Ka ce Bahagon na jahila.
Bayan shi ne wani ne yake shi ya buge ni. Gaskiya ni shi ɗaya nake tunanin gaskiya a cikin jama sun kashe ni.
Haka ne. To misali Bahagon wato autan na Aisha, mutane suna cewa wai dambanka in za ka yi dambe a nan tun daga zo Maraba, ko sai ka yi nema kafin ka yi dambe. Me gaske wannan batu?
Shi mai kasuwanci akwai wanda bai nema. Haka ɗai za ka yi tuwa kasuwanci, haka ɗai gaba gaɗi ka shi to kasuwanci. Ha ba na ba yi ne ba.
Da gaske ne kenan.
Da gaske za ka yi to kasuwanci, dole sai ka hito da gaske, ka hito jaruminka. Kuma idan za ka hitowa gida, ka hito da sa'a, Allah ya taimake ka.
Wasu suna cewa ai in za ka taka damben ma sai an ga ka kira waya. To misali wa kake kira?
A ni ba zan kira kowa, ni zan kira waya, ko ba zan kira waya ba.
Haka mutane suka ce.
A ni ba zan kira waya ba.
An ce in za ka taka dambe sai an ga ka kira waya, kuma in aka haɗa ka dambe idan baka yi wannan kiran gida ba wai baka yin dambe. Gaskiya ne?
A'a, to gida ni iyaka in kira gida, in kira iyayena su sami albarka. Iyayena zan kira kowa da kowa gida a sami albarka, kawai a mai addu'a. Allah ya shi lafiya.
Autan na Aisha, idan yanzu ka duba tun da ka zo Maraban Nyanya baka faɗi ba. Amma a damban ka waye ka fi jin wahalar dambe da shi, musamman musamman a nan da ka fito bariki?
Ka yanzu gaskiya ba wani nake jin wahalar dambe da shi. A dai lokacin dambe yanzu babu wani nake jin wahalar dambe da shi. Gaskiya babu wani nake jin wahalar dambe da shi.
Wai ƴan damben suna cewa wai baka tsayawa, sai dai kai ta guje-guje, in mutum ya zo ya zuro kai kuma ka zuro ka samu sa'a sai ka wuce.
To ai wannan gudun kawai ba wani gudu ne ba, kawai wannan kawai cikin takon Ja da baya ɗaya ne nake yi kawai a ɗaya to a haɗe.
Ja da baya ne ba, ja da baya
Ni ma in ana yin batuna ko a za kama haɗewa ana dambe, ana kama haɗewa ana kama ciwa. Kawai ba wani wahala ne ba. A dai ciwo, a dai ciwo, a dai biya ƴan kallo. Haka na haida san haka, amma a ce a ɗaya a dambe ana karuwanci. Kai ka bi wannan, wannan wai ruga da gudu. To wai shi ko ya to wai iske ko ya buge ka, wai bai san ka iske fa. Wai ka buge, amma shi har san ka ya iske ka ya buge ka.
Shi sa ake ja, kai ma kake ja da baya kenan.
Eh, shi ne ke ja da baya mana, amma in na samu wanda muke ai damben mu da tula ba wani wahala ne muke ba, muna tsaya mu yi dambe da tula, damben mu babu wani wahala, ba wani karoniya. Kowa mu ya ciwo.
Tulan shagon to kenan.
Tula shagon tu. Gaskiya.
To misali auta, idan yanzu wa da wa ka buge a Jamus kuma wa kake jira a Jamus, ko kuma wa ko za mu fara da Jamus, wa da wa ka buge a Jamus sannan wa kake jira yanzu ya shigo ko Makka?
Gaskiya yanzu wannan buge a Jamus waɗanda a idon dai Jamus waɗanda ake ji. Autan ɗan Bunza dai yana da cikin ido, yana da cikin jarumai cikin jama'a. Wannan Bahagon 'yan sanda shi ma yana cikin jarumai. Ɗan Ali ma damben da munki kawai kisa ɗaya ne a baitu ba, amma shi ma ya wahala. Shi ma Ramadan kawai yanzu ni Ramadan ne nake jira.
Kawai mu ƙara dambe da shi, a azamuna ko da kuɗi ne dai a azamuna. Ko ina ne an ka azamuna kuɗi Ramadan, ina iya zuwa kawai Ina iya zuwa in buga dambe da shi.
Za ka iya zuwa ka buga dambe. Haka ne.
Ba wani wahala ne ba.
Wato shi kake jira da yake.
Eh, akan abin nake jira ne. Babu abin da ka ban bakin ciki damben mu da Ramadan. Garkuwa na cikin tashi ne, to kawai ya buge mana mai gidanmu.
Eh, Garkuwan Cindo.
Wallahi. Wallahi. Ni dai a rayuwar dai dambe, a rayuwata ta dambe dai, wallahi ni tun lokacin da garkuwa an ka ce garkuwa ya fara tashi ne, ina so ne a zuciyata mugu mugu, na saya wadda kasan uwa guda uba guda haka nake son garkuwa wallahi.
Kafin ma ka fito.
Wa kahin ma in fara hitowa dambe, wallahi ina son garkuwa mugu mugu, na saya a raina.
Sai ka ji an ce Ramadan ya buge.
Sai na ji an cewa Ramadan ya buge garkuwa. Wallahi sai na ji zuciyata kawai ta kuna.
To tun daga wani lokacin kenan ka kulla in ka fito sai kun haɗu da shi?
Tun a lokacin na ci, wallahi duk lokacin na hito na ga na haɗu Ramadan, ko haɗuwa ni kai ina kuka, sai mai dambe da Ramadan.
An ce Dogon Messi yana baka wahala.
Ha.
Baka wai tsaya masa.
Ai Dogon Messi damben mu da shi shekaran ba ga season ba. Ya season shekaran ji na so a ce damben mu da shi ya kai turmi uku haka ko huɗu. A ce muhala. Wallahi zan iya bugi shi da Ubangiji.
Shi ne ya yi season ko kai ne kai season?
Eh?
Shi ya yi season ko kai?
Shi ya season da ai adibi damben. Da damben mu Dogon Messi na taɓa iya taɓi. Kawai dubara ɗaya ne yake yi, ai ba san dambe yake yi.
Dabara fi ka kenan.
A'a, ba wanda ba Dogon Messi akwai, ai dan Dogon Messi ba iya damben da zai yi dubara ba. Wallahi bai iya yi shi ba. Gaskiya bai iya shi ba.
To yanzu an ga damban ka da ɗan Ali, ka yi damba da Autan ɗan Bunza, ka yi damba da wato Bahagon 'yan sanda. Ɗan Ali bai faɗi ba, Autan ɗan Bunza ya faɗi, Bahagon 'yan sanda ma ya faɗi.
Gaskiya ma.
To yanzu shi ɗan Ali kana da burin ku sake damba da shi ko kuma dai akwai wata wahala da ka ji wanda baka burin ku ƙara haɗuwa da shi?
Gaskiya babu wahala da ni ɗan Ali. Gaskiya ai ɗan Ali damben mu da shi, shi ka gudu ba ni kai gudu ba. To duk lokacin na biyu sai dai shi cikin yan uwa ne. Duk lokacin na biyu sai dai cikin, ai akwai inda muka taka duk har taka damben mu, akwai inda ya taɓi ƙasa haka. Ya dangwala ƙasa haka. Kaga a ce irin damben na ɗan Litini, ai ga na buge shi a lokacin. Amma akwai damben da mun kai da shi lokacin mun kai damben na kuɗi, akwai in na taɓa ya ruga da gudu. Na ji lokacin Autan ɗan Buzaka cewa in ɗan Ali ka buge muna Autan na Aisha, ko gawa ta ce muna iya ƙwallo da gawa ta akan na taɓe zuciyarsu ne, na wahalshe su, na sun wahala, sun wahala. A lokacin na buge Autan ɗan Bunza, can ya kawo min yara ne, babu wanda ya kawo min ɗan daba ne, ya kawo min kaza, ku babu wanda kalam da ba kawo ba. An kawo min wannan ɗan daba na nashi. Ɗan daba na nashi ya tauna ce an ka ina idan bin mu naɗe mu ji wasa. An kawo min wani ɗan yaro wai annan ɗan daba wata ɗan Bunza an kawo min shi, ya ce ina naɗe mu yi wasa dambe ce. In bugi yaro, in bugi mai gida. In bugi bara, in bugi abu, ni babu ruwa dan na toyi kuɗi na toyi ne ma. Babu ruwa da wani keja maja. In ran da ban da lahiya dole in ci ba in tsaya in ɗan huta. Yanda min babu wahalar da mai wallahi. Ina iya cewa ina iya hutu kuma mai gidan dan ba zai ga lahina ba. Akan shi ma san ni ma mai yi ne.
To yanzu kana damba da Arewatawa. To kana damba da Kudawa kuwa?
Eh, ina dambe da Kudawa.
Da waye da waye ka buga damba da shi a Kuda, sannan wa ka buge?
A yanzu haka Ilele bai san dambe da ni. Akan ina ba shi wahala.
Ilele.
Ran da mun ka fara dambe da shin nan. Fara damben mu da Ilele. Ya ganin ya ɗaukan wai a agara. Ya ɗauka a agara ni ko kawai ba haka take ba, in dai samu dai in taɓi sama ne. Mai wani turmi guda da shiya sai da ya sizo ya mai hannu. Ya tsaya ta. Ya ce ai ba zai ƙara lamiya kaza da kaza. An ce abu dai wasan wasa cewa. Kawai ya rutse ya tafiya ta. An ga tuwa an ƙara wansa yake gari ya waye nan da sati biyu. Mun ka zo kuma da yanda shiya. Na zo na kama shi. Ya ce ba zai ba, na dai dame shi don dai mu yi dambe da shi. Tunda shi ma duniya lokacin ta ɗan ɗauko yi da shi. Na kuma da an taɓa kai ne kuma duniya za ta ƙara sama da ni haka ta ɗan ce ina wani abu. Mun kai dambe, dambe mun bi mun kai da shi ya.
Ba kisa?
Ba kisa gaskiya. Na bi shagon ƙato mai ƙarfi na mai kisa biyu. Na yi dambe da shagon Kosilaye. Shi ma gaskiya ya hita banɗi. Gari ni gaskiya. Na yi dambe da wannan duk sai kura na dambe da su ina ganin sun kai mutum shida in ne na taɓa gaskiya.
A kudu.
Haka ne. To yanzu idan muka ce dambanka a nan Maraba, kana ganin wato in na fahimce ka kamar ni Maraba ta amshe ka, kuma ka da tunanin zuwa wani waje ne, ko kuma dai iyakacin ka Maraba ne, ko kuma in ka tashi za ka koma damban ku da kuka saba ne na Gurmaɗa da Gurmaɗa?
A yanzu damben nan na gura-gura da ake yi can irin ƙauyen nan namu, ya za in yi shi?
Ba ka sake ba.
Nan ina da abokan adawa, kuma a ce gida ina da abokan adawa, ai ka san ba zai yi ba. Duk inda za abokan adawa a ce wuri guda da nake da shi, ba a ce wuri biyu.
To kana nufin zaka ce in ka koma gida kwata-kwata ka daina yin dambe kenan, saboda ai can din ba ku da abokan duka sai ƴan uwanku abu.
A ya za yanzu in koma gida in duki dan uwana? Bai yiwa mana.
Ba.
Sai dai an ka tace an ka ɗauko, in akwai Jamus can an ka ɗauko min shi, zan iya duka ne. Amma a ce a ɗauka min Gurmaɗa ce an bugi Gurmaɗa, wannan jahilci. A wannan ashe lokacin da muna gaya wa sani jahilci ne muke. Kawai kanmu ne a kullum, yanzu kanmu ya waye, wani Gurmaɗa kuma zan bugu.
Haka. To masu kallo, ku ci gaba da bin mu a wannan tattauna tamu da Autan na Aisha mai dambe. Autan na Aisha, bara mu zo kan dambanka da zaka fafata da Shaƙen Mai Takwasara wanda ya koma wato Shagon Dunan bata je mu ba, wanda ya fita daga cikin ku Gurmaɗa ya koma kudu. Ya kuka ji lokacin da Shaƙen Mai Takwasara ya bar, da kuka ji labarin cewa ya bar Gurmaɗa ya koma kudu?
Kawai mu lokacin da an ka ce mana an sayi 300,000 ne an ka sayi. Domin an amfani 300,000, kai ni ko nawa za a siye ni a ce in koma ko Gurmaɗa ko Kudu ko Jamus, wallahi ba zan iya koma ba.
In ka ga kuɗi ba koma ba?
Gaskiya ba zan iya koma ba.
Kuma ka ce kuɗi ka fito nema.
Kuɗi na fito nema, amma ban iya barin gida in koma wani wuri. Gaskiya ba zan iya ba. Duk nawa an ka bani ce idan Allah ya sa nan Gurmaɗa zan same shi, zan iya samu na ɗan wurin nan. Amma nawa zai ja na haɗin ce wai ne a 300,000? Wallahi in Allah da cikin watan na ya ƙarin 300,000.
Mutane suna cewa wai in ka ga mutum ya bar Gurmaɗa ya koma wani waje, wai ba ɗan gado ba ne, haka ne?
Eh, gaskiya ba da duk Gurmaɗan ƙwarai ba zai iya koma wani ko kudu ba ko can arewa ta wai ya koma can ya ta an sai 300,000, 200,000, wai 100,000. Duk wannan aikin banza ne.
To shi Shaƙe Mai Takwasara ɗin kenan shi ma ba asalin Gurmaɗa yake ba kenan.
A kawai wannan ɓanna Mai Takwasara suna ɗaya ne. Ya ɓanna Mai Takwasara ɗaya ne, ya to ya Shaƙe Mai Takwasara. Shi kuma yasa Mai Takwasara, ka san shi babban ɗan dambe in duniya ya yi da shi. Kowa yaro ne kuma zai iya ɗaukan kawai yaro, in yaro ya nuna yana so ne, shi ma zai iya yi yana son yaro. Haka dama abin yake.
Idan muka je za mu ce za ka yi dambe da shi. Kuma wannan ladin ne za ku yi dambe da shi.
Tabbas.
Yaron kuma ka san mai zafi ne.
Tabbas.
Akwai wani shiri da kai ne, ko kuma dai tun yanzu ka fara jin tsoron? Kaga an ga inda ya fafata dambe da ɗaya daga cikin ɗan ɓangaren ku, inda yanzu haka kwana wajen 5 baya dambe. Akwai wani shiri da kake yi ne, ko kuma dai za ka ma haƙura damben ne kwata-kwata?
Damben mu da Shaƙi aka cewa zan haƙura, ya za a ce na haƙura damben mu da Shaƙi? Ai ko ban lafiya ne zan iya haƙura in yi damben da Shaƙi. Tunda mai gidana ne fa. Amma kan rashin kunyan ɗan dambe wai zai zuwa wai ta wai jiya wai hira rashin kunya ce ya Autan Makaɗa su ɗaure su dambe da shi. Kuma ina nan gidan damben ya kama Autan Makaɗa, kuma ina gidan dambe wai ce wai su taka su Babban mai gidana ne.
Autan Makaɗa mai gidanka ne kenan.
Ko da ya fara dambe wallahi ban da wayo. Ko da dai ya fara dambe irin damben nan na gida ba a balanta a can haitu ban da wayo gaskiya. Wallahi ban da wayo.
Kenan kana so ka ce min idan yanzu a Shaƙen Mai Takwasara wanda yake koma gugun bata jamu ba, in ya kama Autan Makaɗa ba za ka bari a damben ba kenan?
Gaskiya ba zan bari su yi dambe in ba kuɗi an ka aza musu ba. Gaskiya ba zan bari su yi dambe ba. Don mi duk wanda ka ga yana takura ma mai gidanka, kai ma ba ka nuna kishi akai ne ba, babu zuciya kenan. Amma idan akwai zuciya ba ka ba bai yiwa ka ce a takura mai gidanka. Ƙarya ce.
To yanzu gashi za ku yi dambe da shi gobe. Wato ranar Ladi kai mai zuwa. Wani shiri kai?
Gaskiya shirin na yi kawai in kira gida, in kira iyayena su min addu'a Allah ya shi ni lafiya. Idan sun kame addu'a zan ji wani ƙarfi ya shiga min jikina, a wanda an kasa dokuna guda uku sun shiga jikina. Wallahi.
Kana ganin a yanayin kalar damben Shaƙen Mai Takwasara, kana ganin babu shakka a tare da kai?
Gaskiya.
Kaga yaron ya iya dambe kuma mai zafi.
Gaskiya. Ai ni ma na iya dambe kuma ni ma mai zafi ne. Ai ba tsaya zan yi doke ni ba.
To amma baka ganin cewa shi yaro ne mai lokaci?
An yi ma yaro ne mai lokaci. Yana yiwa duniya ta sani, ta sani nawa da ta yi sani. Da ta sani.
To yanzu kana ganin a wannan dambar za ku fafata na Ladi, kana da garanti za ka kai Shaƙin Mai Takwasara ƙasa?
To wannan yadda ne daga Ubangiji. In Allah ya sa ni zan faɗa wannan sati zan faɗa, Allah ya sa shi zai faɗa zai faɗa. Amma ni duk lokacin za mu taka dambe, idan na ji iyayena sun sami albarka, sun ce Allah ya shin lafiya, wallahi na ji ƙarhi kana kama jikina wallahi a lokacin.
Haka ne.
Wallahi.
Idan yanzu kana ganin a turmi nawa kake tunanin wannan dambe za ta yi kisa?
Dan mu da Shaƙe, gaskiya idan Shaƙe yana kawo kai, ina kawo kai. Gaskiya a lokacin da Dogon Messi ya faɗi ya ce wai damben mu da shi a lokacin, ai in dai irin damben gani da autan na Aisha kai, ai ko turmi guda ba a yi. Kuma ga mai turmi uku ma na ta ci mai uwa, ya ruga da gudu an raba an zo duro. To da irin damben mu da Shaƙe Mai Takwasara, idan bai gudu to ko turmi biyu ne mun kai na ƙwarai, za a ga sha'an dan Messi a raba mu ko babu kisa ne. Kani a dai rayuwar dambe idan baka gudu wallahi ba zan yi gudu ba. Idan kana kau da tsawa ba zan gudu ba. Wallahi.
In dai zai zo.
In dai zai zo zan zo. Wallahi zan tsaya. Amma wai ka nuna wayo wai na biyo ka tar shikenan kai ko ka to ka iske ni, tunda ni ko turmi ne ba zan ji bugu ba. Ka san ba zan yi ba gare ni ba.
To ai an ga lokacin da kuke dambe wa 'yan sanda, an ga wai shi yake binka, kai kuma kana gudu, kai ka kusan gudan bugu, kai kuma ka zuro hannu ka buge shi.
Eh, lokacin shi ko ya min ɗaukan yaro ne. Ya min ɗaukan yaro, ya ga ayan canye ni zai canye ni zai. An ci mai ban iya dambe hawa ne ba kaza da kaza. Ni ban iya dambe hagu ba. To shi dun ban iya dambe hagu tunda hagu ya to ya raba ni, kan in raba ni ko tunda ni abin gani, tunda ni icci ne kawai iske ɗaya ban kana ni ta kan kwanta. Ai a shi a sai.
Yanzu autan na Aisha, idan muka bara mu koma wani ɓangare, akwai Rabe Bahagon Ebola wanda shi ma yana garin nan, kuma ana tunanin za ka yi dambe da shi. Kuma an ga tun yanzu kamar baka son kama Rabe, me kake shakka?
A wani ba wani shakkaran da shi. Ba wani shakkaran da shi Rabi, kawai dambe ce. In Allah ta haɗa mu gaga, in Allah ya haɗa mu dambe da shi, ka shi sai mu zo mu dambe.
Ba an ga ya kama ka dambe ranar nan ka ki bashi dambe.
Eh, a lokacin da marace ko a lokacin na yi dambe da Dogon Messi, kuma lokacin kaka.
An ce da shi aka fara haɗa ku ka iya yadda ka ba da wani Messi dan bai.
Eh, aya lokacin da marace masu yin dambe waziri ne ya matsa ni. Ya ce dole dole sai na yi dambe. Ya tun da wannan mai gidan nau ya haɗa ya ce dole sai na yi dambe. Ya kamata in bi magana ne mu kan in yarfa cikin mutane. In yi dambe kawai duk abin da ke ji kawai in jure da abin kawai in yi dambe bai da matsala.
Idan muka zo a harkar wasan dambe, bara mu fara tun daga gida Gurmaɗa da kuma lokacin da ka fito bariki. Wanne kisa ka yi wa wani ɗan dambe wanda har yanzu kana tuna kisan?
Eh, a lokacin da muna lulu mun yi dambe da Bata Gani.
Gurmaɗa ne ko Jamus?
Jamus ne. Mun yi dambe da shi lokacin da ina lulu na kai wata 8. Ina ganin damben mu lulu mun kai wata 8. Wallahi ban haɗu ba. A na bargaran ban haɗu ba. Ko dai in yi season ban taɓa yi ba. To an ka ɗauko min sakwara, an ka ce an ka ɗauko min sakwara a ranar. Mun kai dambe biyu da sakwara. Har ma ya kai ma wajen da sakwara bai san dambe da ni. An ka ɗauko min Bahagon Fafa, Bahagon Fafa shi ma mun taka dambe kuma dare an ka ce kuma damben bai yi ba. An ka ba kuɗi kawai take jirgi ya dole kai ne ya wuce ne. An ka ɗauko min wannan Bahagon Horo, Bahagon Horo ba mai samun dambe da shi ba shi ma. Amma shi ko sakwara mun ci durin uwa da shi. Sai an ga ci ta ya ɗauko ba ta gani. An ka ɗauko ba ta gani an ka aza mana 10,000, 20,000 ne an ka aza. An ka aza 20,000. Ɗan Faransa na kowa ya ce wannan ba ta gani ya hi ni ƙari. Ya fi ɗan Ali ƙari ba. Allah ya ɗan Ali ƙari. Lokacin mun ka taho mun ka taka a fagen. Kowa dai a yanka faɗi. Akwai wani samfota mai gida na wanda aka ce mai gida Idi. Gaskiya wannan babban samfota na ne, hina yi na uba. Da mai gida wannan Uga Mai Basa. Da sauran dai samfota na waɗanda allulu. Suna bala'in yi na. Wallahi akwai wani samfota mai gida na Idi ya kawo da huska na tunda ya ji bakin mutane sun yi sun ce zan haɗu.
A lokacin ko da yaka tattari ko da yaka juya kawai ya ji kuwa na bugewa ta gani.
Eh, ka buge shi.
Wallahi a gidan damben kawai ya ɗauki ciri. Mata da maza kawai gidan damben ya ɗauki ciri ana taya ni ya kaza da kaza. Na samu alheri a garin nan ha. Wallahi na samu alheri.
Shi ne kisan da kake tunawa?
Eh, akwai wani kisa nan ma wani yaro, gaskiya kisan nan na yi mamaki.
Wani yaro ne?
A wannan wani yaro, a wani yaro dan gurma dan wani. Na hito daga Bakwa. Na koma gida lokacin da aka naɗin sarauta Kawoji. Mun ka ce can ga ɗauko mu. Kawai na ce ban da mai da gurma da gurma da kawai yaron nan tuwa ɗaya iske ni. Wallahi sai na dambe da shi. Yaron nan na mai wannan shi. Gaskiya na tunanin kisan nan kisa biyu ne na yi. Gaskiya ban taɓa kisa irin wannan ba.
Haka ne. To idan muka zo kanka kai kuma, wani kisa aka yi maka wanda kai kuma kana tana kisa nan har yanzu?
Gaskiya kisan da an kame wacce nake tunani a lokacin dambe, a lokacin da muka je damben sallah a Tuga, mai dambe da wani bahago ya min wani cimmi, ya cin mini. Na rantsi da Allah har mun ka tai gida, wani mai gidana ne aka ce ma Kwanti Alhaji Umar. Ya kawo min addu'a tun a nan Tuga, da ya kawo min addu'a har mun ka tai gida yana min addu'a, hankali na ni gaskiya bai dawo ba. Ni ba ma san mashin muke ba.
Saboda kasuwa da kai.
Wallahi ya kasa.
Dan ina ne bige ka? Kano ne ko Jamus ne?
A'a, kawai gulma damben gulma damben hili ɗaya ne muke.
Eh, kwambala kenan, Na gida da gida kenan.
Wallahi. Eh, lokacin.
Haka ne.
Wallahi mugun kisa shi ma gayan nan. Na daɗe raina bai dawo ba, mun koma gida kawai an ka ji ni san mashin na samu wuri na zauna. Na kwanta kawai ko na ka tashi zuwa ya karo ni. Kawai an ka wuce wani. Amma ina na yi tunanin kisan nan.
Haka ne.
Bayan ita ba a taɓa min kisan da yake na sa'u ba.
To bara mu je, masu kallo za ku ci gaba da bin mu kusan idan ba za ku damu ba za mu iya kawo mun kawo ƙarshen wannan tattauna tamu. Abu na ƙarshe, wata na Aisha, yanzu me fatan ka?
Fata na kawai ina masu sauran samfota, sauran masoyana da Allah su taya da addu'a wannan damben za mu yi a wannan ranar Lahadi. Kawai su taya da addu'a. Kuma ina da godiya da irin ƙoƙarin da samfota na ke mini. Wallahi ina godiya, wallahi sun kyauta min kuma wallahi na gode. Allah ya ƙara ma kasuwa, Allah ya ƙara buɗe kasuwancin su da girma.
Abu na ƙarshe shine akwai gagarumin taro da za a yi wannan Ladi, wato wanda ya daidai 17 ga watan 9 shekarar 2023 a gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda za a karrama 'yan jarida kuma za a yi manyan manyan wasanni a ciki har da wasan ka. Akwai manyan manyan 'yan dambe wanda za su zo nan Maraban Nyanya. Wani kira za ka yi ga masoyanka domin garzayowa kallon wannan wasanni?
Ina masoyana kawai su gargaɗo a wannan damben, sa ido akan wannan damben da za mu yi da shaƙe Mai Takwasara. Kai su taya da addu'a. Kai yana su fata alheri, Allah ya kawo su lafiya.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Autan na Aisha mai dambe, kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu ƙara lalubo Autan na Aisha domin ƙara tattaunawa daga Autan na Aisha. Autan na Aisha, muna godiya da shigowa wannan zaure na tattaunawa, kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu ƙara neman ka domin mu sake ji daga baki.